Allah ya ce Lahi
A kun ji inda ake muƙabala da kai nan bai kai na maki. Kai dan kada kai hauka. Wani ana muƙabala da kai na dinga bai kai na maki.
Allah ya ce afa gairar lahi abtagi hakaman.
Gaba. Yanzu wannan abu
Ka ji fa, shin ga wani Allah, annabi wani Allah ne, ba Allah ba ne. Afa gairar lahi abtagi hakaman, shin ga wani Allah kuke neman hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala, shine wanda ya saukar muku da Alkur'ani mai yin bayanin komai. Hukuncin shine wa mallam ya hakum bima, sai ya zama anzala. Duk abin da ba anzala ba, ba a hukunci da shi. Allah ya ce wa mallam ya hakum, annabi na ciki, wa mallam ya hakum bima anzalallahu, duk wanda bai yi hukunci da abin da ya zama anzala ba, fa ula'ika humul kafiruna, kafiri ne. Don haka fa in tanaza'atun fi shay'in, ba mamaki jayayyar da za su yi su wa'annan a lokacin annabin da za su yi wannan jayayya ko kan wani abu ko kan wani abu, to ba irin jayayyar da za mu yi ba. To shine sai Allah sai ya sauƙaƙe mana da mu da su. Sai Allah ya ce wa maktalaftun fihi min shay'in, duk abin da kuka jayayya ko menene shi, fa hukumuhu, ka ji hukuncin wannan abin, ilallahi, iya ga Allah. Zalikumullahu rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Dan haka aka ramaka Allahu, ba a annabin in an zo wajensa yana hukunci, amma da abin da Allah ya
Na ƙyale ka kayi minti linkin ba linkin ɗin nawa saboda kan baka dama ne kai magana Na san ka.
A kai kai, a mutane na ko minti 5 ban ba, ko minti 5 ban yi ba. Kai haƙuri Abu Salma, kai haƙuri, kai haƙuri. Ai ayoyin ka na warware.
Minti 5 ba. To ka gani.
To a rinka sa agogo ana dubawa.
To ka A'a, bari in
A rinka sa agogo. Yanzu dai a fara, ka rinka sa agogo.
To
A rinka sa agogo, a rinka sa agogo.
Duk lokacin da ka A ka sa ni yanzu ma in ka san ka ci gaba, in ka ci gaba.
Yawwa.
To abin da nake so, 'yan uwa, MB ya buɗe bayanin da aya ta 44 a Fussilat cewa walau ja'alnahu qur'anan a ajamiyyan laqalu. Sai ya ce hujjar wannan ayar tana nuna cewa Larabawa suna fahimta Alqur'ani, wanda kwata-kwata MB bai ma fahimci ayar ba, bai ma iya fassara ta daidai ba, bai ma san ma'anarta ba. Shi yasa ya kawo ta anan dan ya kafa kansa hujja. Yan uwa, wannan ayar ita ce ta 44 cikin Fussilat. Abinda Allah ya ce, da mun sanya Alƙur'anin ya zama wani yare daban, ba a jami wani yare daban, laƙalu, da sun ringa cewa a ajamin wa arabi. Wato shi kuma MB sai ya ce wannan ya nuna cewa ayat tana nuna suna fahimtar Larabci, suna fahimtar Ƙur'ani, wanda kaga wannan rayin fahimtar ayan ne. Bari mu bayanin ayar, ya ƴan uwa. Yanzu wanda ya zo ya ce da a ce nan Kano aka kawo Ƙur'ani, sai Allah ya ce da ba dan da To yanzu wannan maganar tana hukunta cewa yanzu da aka kawo da Hausa ba a buƙatar annabin da aka aiko i bayani, shikenan duka sun gane dalla dalla.
Kai baka fassara ayar ba, ka ja ayar ka fassara ƙarshe.
Shine Ha'incin. To ni ma ba matsala kenan, mai ga magana tare kenan.
A ya haƙuri, ca ne ka fassara, ka ce ban fassara daidai ba, ka fassara mutane su ji daidai. Ai ka gutsire ayar ne baka fassara ba, sai a rasa gaskiyar.
Eh, ai shi yasa to ai yana da kawo na ce kai ga ma'anar da ka bata.
A'a, ba ma'ana ba, fassara ta zaka yi daga farko har ƙarshe mutane su ji. Ai ni fassara ta ne gaba ɗaya.
Dama fassara nake maka magana.
Ka fassara ta.
To saboda haka ya kawo cewa
Fassara ayar ne, ka yi haƙuri, ka ce ban fassara daidai ba, dan mu kuɓutar da mutane ne. Kaga kar su ɗau fassara ta kuma su ba su ji naka ba. Ka yi haƙuri ka ja ayar daga farko zuwa ƙarshe ka fassara su ji mutane.